بسم الله الرحمن الرحيم. وحدثنا أبو كامل الجحدري حدثنا عبد الواحد حدثنا سليمان الشيباني قال سألت عبد الله بن أبي أوفى ها حدثنا بكر بن أبي شيبة واللفظ له حدثنا علي بن مسهر عن أبي إسحاق الشيباني قال سألت عبد الله بن أبي أوفى هل رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. قال قلت بعدما أنزلت سورة النور أم قبلها؟ قال لا أدري. عبيد الله wato Abu Kamil Jadari shine Imam Muslim ya karɓa hadisin daga wajensa, yake cewa hadisin nan ya zo daga Abi Ishaq Shaibani, Allah ya kare da gare shi. Abi Ishaq Shaibani yace sa'altu Abdullahi bin Abi Aufa, na tambayi Abdullahi dan Abi Aufa, hal rajama Rasulullahi sallama, shin annabi ya taɓa jefe wani da ya aikata alfasha? Qala na'am. Abdullahi bin Abi Aufa ya ce eh, annabi ya jefe wani. Qala ya ce qultu, sai Abi Ishaq Shaibani ya ce sai na ce ba'ada ma unzilat suratul nuri, bayan an saukar da suratul nuri annabi yayi jefan, am qablaha, ko kuma ma kafin a saukar da ita ne? Qala la adri. Abdullahi bin Abi Aufa ya ce ni ban sani ba an saukar da suratul nuri ko ba a saukar ba, amma dai na tabbatar annabi ya jefe wanda aka kama shi yayi banna. حدثني عيسى بن حماد المصري أخبرنا الليث عن سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة أنه سمعه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا زنت أمة أحدكم فتبين زناها فليجلدها الحد ولا يسرب عليها، ثم إن زنت فليجلدها الحد ولا يسرب عليها، ثم إن زنت الثالثة فتبين زناها فليبيعها ولو بحبل من شعر. Wannan hadisi daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare ta a gare shi. Sayyidina Abu Huraira ce yake cewa annahu sami'ahu yaqulu, ya ji, yana nufin manzon Allah, ya ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa iza zanat ahadukum iza zanat amatu ahadikum fatabayyana zinaha, idan ɗayan ku yana da kuyanga sai kuyangar ta aikata alfasha, kuma alfashar ta fito a fili aka kama ta ko ikirari ya tabbatar, falyajlid hal hadda, to yi mata bulala, ya yi mata bulala, bulala ko ta haddi, wala yusarrif alaiha, kai ya ce zai wabbakar da ita, kai ya ce zai wulaƙanta ta, kai ya ce zai dinga tsine mata ko yana la'antarta. Summa in zanat, idan ta ƙara aikata wannan alfashar, falyajlid hal hadda, ya ƙare mata bulala, ma'ana ya ƙara sa mata bulalar haddi, bulala 100, wala yusarrif alaiha, kada ya ce zai aibata ta, zai ci mutuncinta. Summa in zanat salisata, sannan in ta ƙara yin alfasha karo na uku, annabi ya ce falyabiha, to ya haƙura da ita, ya je ya sai da ita kawai, ya sai da ita, walau bi hablin min sha'rin, ko da da igiyar da aka tufka da gashi ce, ma'ana don wulakantar ta, a ce ya je ya sai da ita irin siyar wannan siya kwashe-kwashe, ya je ya sai da ita kamar yadda zaka sai a igiyar da za a ɗaura doki ko igiyar da za a ɗaura akuya, irin wannan igiyar, to ya bayar, ya ba da ita a bashi wannan igiyar don a nuna wulakantar ta. حدث أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن ابن عيينة ها وحدثنا عبد حميد أخبرنا محمد بن بكر البرساني أخبرنا هشام بن حسان كلاهما عن أيوب بن موسى ها وحدثنا بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو أسامة وابن نمير عن عبيد الله بن عمر ها وحدثني هارون بن سعيد الأيلي حدثنا ابن وهب حدثني أسامة بن زيد ها وحدثنا حماد بن السري وأبو كريب وإسحاق بن إبراهيم عن عبدة بن سليمان عن محمد بن إسحاق كل هؤلاء عن سعيد المقبري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Duk waɗannan isnadan da aka rawaito guda biyar, An karɓe su ne ta kan Abu Huraira. Illa annabna Ishaqa qala fi hadisihi, amma ruwayar Ibn Ishaqa daga Abu Huraira ya ce an Sa'idin an Abi Huraira annabi sallama fi jaldil amati iza zanat salasan summa liyabiha fi rabi'a. Ba a cewa ka rabu da baiwarka ka sai da ita sai in ta yi alfasha karo na huɗu. Karo na ɗaya kai mata bulala, karo na biyu ai mata bulala, karo na uku ai mata bulala, karo na huɗu kuwa sai ka hakura da ita ka sai da ita. Amma kaga hadisi na karanta a na uku ne manzo Allah ya ce me? A sai da ita ko a sai da ita. Summa in zanat salisata fata bayyana zinaha falyabiha walau bi hablin min sha'r. Annabi ya ce a karo na uku, amma a ruwa Ibn Ishaq ya ce sai a karo na huɗu inda bata daina ba ta sake yi, to a lokacin sai a sai da ita. Kaga kenan ita baiwa ba a kashe ta. Baiwa ba a kashe ta dan ta aikata me? Alfasha, saboda tana da rabin hukuncin ya, ba za a kashe ta ba. حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي حدثنا مالك ها وحدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له قال قرأت على مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الأمة إذا زنت ولم تحسن قال إن زنت فاجلدوها ثم إن زنت فاجلدوها ثم إن زنت فاجلدوها ثم بيعوها ولو بضفير. A wannan ruwaya kuma ita kuma daga Abu Huraira dai, ita ma Allah ya kare da a gare ta, anna Rasulullahi sallama, lallai annabi sallallahu alaihi wa sallama su'ila anil amati idza zanat. An tambayi manzo Allah menene hukunci, menene matsayin mace baiwa da ta aikata alfasha ta zina, walam tuhsin, amma bata kai ga ta taɓa yin aure ba, me matsayinta? Qal, annabi ya ce in zanat fajliduha, da zarar ya tabbata ta aikata wannan alfashar ai mata bulala. Summa in zanat fajliduha, sannan in aka ƙara kama ta ta aikata ta sake, a ƙare mata bulala. Summa bi'uha walau bi dhafirin, kai in ta sake annabi ya ce ku sai da ita ko da da tufkakke igiya ne, dhafir tufkakke igiya. Qala Ibn Shihab la adari ab'ada salisati aw rabi'ati, ni dai ban sani ba a karo na huɗu ne za a sai da ita ko a karo na uku annabi ya ce. Wa qala al-Qanabi fi riwayatihi qala Ibn Shihab wa ad-dafiru al-habl. Ibn Shihab yake cewa ad-dafiru a wannan riwayar al-habl. Me yake nufi da dafiru a nan? Shine al-habl, shine igiya. Wato ne yana cikin me ake kira a ilimin hadisi idraji. Yana da cikin abin da ake cewa idraji shine an kawo wani abu da ba abin da annabi ya faɗa ba, kamar fassarar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. An faɗa idraji yana zuwa a farko, yana zuwa a tsakiya, yana zuwa a ƙarshe. Wannan sai gashi an samu idrajin a ƙarshe, shine na tafsirin dafiru ɗin da aka yi. Wa dafiru alhablu. حدثنا أبو الطاهر أخبرنا ابن وهب قال سمعت مالكا يقول حدثنا ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن أبي هريرة وزيد بن خالد الجهني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الأمة بمثل حديثهما ولم يذكر قول ابن شهاب والضفير الحبل. A wannan ruwayar daga Abu Huraira daga Zaid bin Khalid al-Juhani da ma Zaid bin Khalid al-Juhani, wato su biyu, ga Abu Huraira ga kuma Zaid bin Khalid al-Juhani, anna Rasulullahi sallama suka ce su biyu lallai annabin mu sallallahu alaihi wasallama su'ila anil amati, an tambaye shi dangane da hukuncin mace wadda take baiwa ta aikata alfasha, bi misali hadisi ma, sai ka misalin sai ce in an kama ta ai mata bulala, a ƙara kama ta ai mata bulala. Walam yazkur qawla Ibn Shihab, amma bai faɗi abin da Ibn Shihab ya ce wa dhafiru alhablu, ma'ana igiyar da ake nufi dhafiru din ita ce alhablu, to bai faɗa a cikin wannan ruwayar ta Ibn Shihab ba. حدثني عمرو الناقد حدثنا يا ابن إبراهيم بن سعد حدثني أبي عن صالح وحدثنا عبد بن حميد أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر كلاهما عن الزهري عن عبيد الله عن أبي هريرة وزيد بن خالد الجهني عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث مالك والشك في حديثهما جميعا في بيعها في الثالثة أو الرابعة. A wannan ruwayar ta Abu Huraira da Sayyidina Khalid bin Khalid al-Juhani ko Zaid ibn Khalid al-Juhani daga manzo Allah sallama daga hadisin Maliku, ya ce an samu saɓani a cikin wannan hadisin nasu cewa annabi ya ce a sai da bai wadda ta aikata alfasha a karo na uku ne ko sai a karo na huɗu za a sai da ita idan ta aikata wannan alfashar. Allah ya kare mu. Babu ta'khiril haddi anin nufasa'i, babun jinkirta yin haddi, babun jinkirta ɗaukar mataki da haddi ga wadda ta aikata alfasha idan ta zamanto tana da ciki ko kuma idan ta haihu. Ba zarar tana haihuwa za a zartar mata da hukuncin ba, a'a, sai bayan idan Allah ya sa ta haihu ta yaye ɗan, sannan za a yi mata hukunci. حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي حدثنا سليمان أبو داود حدثنا زائدة عن السدي عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن قال: خطب علي فقال: يا أيها الناس، أقيموا على أرقائكم الحد، من أحسن منهم ومن لم يحسن، فإن أمة لرسول الله صلى الله عليه وسلم زنت فأمرني أن أجلدها، فإذا هي حديث عهد بنفاس، فخشيت أن جلدتها أن أقتلها، فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: أحسنت يا علي. A wannan ruwayar daga Sayyidina Abu Abdurrahman, Allah ya kare da a gare shi, ya ce haɗaba Aliyun, Sayyidina Ali dan Abi Talibin ya yi khutba a wata rana, wato bayan zamanin manzon Allah, ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku jama'a, aqimu ala ariqaikumul hadda, ko da bayinku ne suka aikata alfasha, to lalle ku tsaya ku tabbatar an tsaye da haddi a kansu. Bayinku da kuka mallaka in sun aikata alfasha, to lalle ku tsaya ku ga an ɗau mataki an yi haddi a kansu. Man ahsana minhum wa man lam yuhassin, wanda suke sun taba aure ko ba su taba aure ba. Sai ma mai dungurungun, fa inna amatan li rasulillahi sallama zanat, an samu wata baiwa daga cikin bayin manzan Allah mata ta taba aikata irin wannan alfashar. Fa amarani an ajlidaha, annabi ya ce to ka je kai mata hukunci Ali, ka je kai za ka yi mata hukunci. Fa iza hiya hadisu ahadin bin fasiha bin fasin, ya ce ina zuwa ko sai na ga bata ma daɗe da haihuwa ba, tana shayar da yaro. Fa hashitu, ina ya ce sai na ji tsoron in ana jalattuha an aqtulaha, in nace zan mata bulala ɗarin nan to kashe ta zan. Fa zakartu zalika lin nabi, sai na je na ga manzo Allah, ya rasulullahi, ai bata daɗe da haihuwa ba, shayarwa take. Fa qala, sai ce a hasanta, ka kyauta, a bata ta yayi. Ashe idan mace tana da ciki ba a yi mata haddi, idan ta haihu ba za a yi mata haddi ba sai bayan ta yaye abin da take tare da shi, kamar yadda muka karanta a jiya ko hadisi manzo Allah ya ce ta je ta yaye, ta kuma je ta yaye. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا يحيى بن آدم حدثنا إسرائيل عن السدي بهذا الإسناد ولم يذكر من أحسن منهم ولم يحسن، وزاد في الحديث: أتركها حتى تماثل. A wannan ruwayar daga Sayyidina Ali yake cewa walam yazkur, amma bai ambace man ahsana minhum wa man lam yuhsin, wanda yayi aure da wanda bai aure ba, duk bai faɗa ba a cikin wannan ruwaya. Kenan kaga tun da ya nuna maka wancan hadisin, wata baiwa ta manzan Allah sallama ta aikata irin wannan, kuma annabi ya ce ai mata bulala. Ali ya ga cewa bata daɗe da haihuwa ba, ashe kenan ya tabbata me kaga ko da tana da aure ko da ba ta da aure, in baiwa ce ba za a yi mata haddi da me da kisa ba, sai a yi mata haddi da bulala. Wa zada fil hadisi, sai ƙara a wannan ruwayar ta Abi Ishaqa ko Ishaq ibn Ibrahim, sai ya ƙara cewa atrukuha hatta tamathala. Manzo Allah sallama ne ya ga Sayyidina Ali wannan kalmar, atrukuha, aliƙyale ta, hatta tamasala. Me ma'anar tamasala? Hatta tamasala, har sai ta samu recovery, ma'ana sai jikinta ya dawo, ƙarfinta ya dawo, lafiyarta ta dawo. Ka san mace ta haihu habbacin wahala suke ko? Rai da ga ta zo tana ta bacci a gida, wani abun kuma gashi nan dai iri iri, ka ganci an kai ta ma ɗakin hutu. To ya ce kakkai mata bulala, a batta sai jikinta ya dawo, sai an ɗan lafiyarta da Nutsuwar jikin ta dawo mata. Babu haddil khamri, babin haddin wanda ya sha barasa, babin haddin wanda ya sha giya. Allah ya kare mu. An ga bayani akan haddin zina, babu rangwame, babu sauƙi a cikinsa. So sai kuma haddin shan giya, wannan ana magana akan kaba'ir. حدثنا محمد بن المثنى ومحمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي برجل قد شرب الخمر فجلده بجريدتين نحو 40. A wannan ruwaya daga Muhammad bin Musanna da Muhammad bin Bashar, duk su biyan sun ce Muhammad bin Ja'far ya musu hadisi daga Shubatu. Shubatu ya ce ya ji Katada yana cewa ya ji daga malaminsa Anas ɗan Maliku, Anas ya ji daga manzan Allah. Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama utiya bi rajulin qad shariba al-khamra, an kamo wani mutum an kashi gurin manzan Allah, mutumin nan ya sha barasa, mutumin nan ya sha giya. Fajaladahu bi jaridataini, manzo Allah ya sa aka yi masa bulala da jarida. Ma ma'ana jarida a nan ba jarida fa ta karantawa ba, bi jaridataini da tankar dabino, ita ce jaridar tanka zarbar dabino. Manzo Allah ya sa aka yi masa bulala da tamkar dabino guda biyu na hawa 40, kwatankwacin ko misalin bulala 40 da tankar dabino aka yi masa bulala 40 a maimakon giyar da ya sha. Wannan shine hukuncin da annabi yayi har ya bar duniya. Giya bulala 40 ake mata. Sai jina Abubakar ma akan haka yake, giya in mutum ya sha bulala 40 ake masa. Qal Anas ya ce wa fa'alahu Abubakar. Yadda kaga haka zamanin manzo Allah akwai wanda suke aikata banna suna shan giyar, ko bai hana cewa musulmai ba ne, ko ba a wabbakar da su ba, ba a tabar da su ba. Saboda haka manzo Allah ya musu bulala 40. Zamanin sai da Abubakar shi ma bulala 40 din yayi. Falamma kana Umaru in tasharan nasu, da hilafa sai na Umaru ta zo, mun faɗa a karatunmu na safe, sai na Abubakar shekara nawa yana hilafa manzo Allah? 2.5, shekara 2.5. Sai na Umar shekara nawa? 10, madalla, 10 har da wata 6. Sai jina Usmanu shekara nawa yayi? 11 da wata 3 da kwana malima da kwana nawa? Sai jina Ali shekara nawa yayi? Shekara 4 da wata nawa? A kullum ba ake karatun nan, ko mu daɗe da yin sa ba. To ka duba ka ga Muslim, bayan maganar da zai faɗa maka, in ba shi kaɗai aka karanta hadisin yana nan ba ma, sai ya gaya maka haddasana, an karanta mana, ba ni kaɗai ba ne a gun malam. In ya ce a khabarani, ni kaɗai ne na karɓi hadisin a gun malam. Ko sai ya kawo maka duk yadda malam ya kai isnadin sannan ya kawo maka shi. Amma kai iya shekarun ne ma baka iya riƙewa ba. Ka ai zahaban nasu ko wata rakan nasu nasu, mazaje sun tafi sun bar mutum butumi. Mazaje sun tafi amma sun bar mutum butumi. Allah ba mu albarkarsu. Yake cewa zamanin sai da Bakar haka akai. Falamma kana Umaru intasharan nas, da zamanin sai na Umar ya zo sai musulunci ya faɗaɗa, sai mutane suka yawa a duniya. Faƙala Abdurrahman, sai na Abdurrahman yake cewa a haffal hududi 80. Sai na Umar ya tara su ya ce to gashi mutane suna ganin bulala 40 ɗin ma ba komai bace. Bulala 40 dan mutum ya sha giya masa bulala 40 sai ya ga ba komai bace, bara ya sha giya ya masa bulala. Sai ce to ya zami ne dan a ɗauki mataki akan wannan? Bisa shawara da sahabbai sai aka yi shawara, sai na Abdurrahman bin Auf yake cewa shi yana ganin a mai da bulala ta shan giya ta koma 80 a maimakon 40. Ba a mara bihi Umaru, sai na Umar ce to daga yau mun tabbatar bulalar giya ta tashi daga 40 ta koma 50, ta koma 80. Daga nan aka shar'anta ta koma 80 bisa ijma'in sahabban Annabi. Me yasa? Aiki ne fa da ka'idar in ma baka ɗauki cewa Sayyidina Umar, manzo sallama dama ya kaci ya faɗa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina min ba'di. To Sayyidina Umar zamanin su kenan. To sai daga baya abubuwan suka ƙara yawa, suka ƙara ninkuwa, aka ƙara lalacewa. Za ka ce kawai tuhudasu linnasi aqdiyatin bi qadari ma ahdasu min al-fujuri. Kawai a kalli mutane irin yadda suka yi abun, a musu hukunci irin wannan. Ai kaga yanayin yadda mutane suka ɗauka hukuncin ba zafi, shi yasa sai ake sa musu me aka ƙara musu bulala zamanin sai na ta koma nawa? 80. To yanzu ba dan kai mutum bulala 80 din ma ya take? Wani ma ba abin da zai ji, wani ma sai ya dake masa 100, gobe ma ya zo ka ƙare ma 100, jibi ma ya zo ka ƙare ma 100, ya ta abin da zai yi. To me za ka yi masa a wannan? Kaga haka, kaga kenan bulalar ba za ta yi masa amfani ba, ya zama kamar jaki. To kawai sai a kalli me ya dace da shi, me ya tafi dacewa da shi. Ai kawai a tsare shi inda ba zai ga giyar ba, ba zai ga abin da zai ta'ammali da giyar ba, kuma a lazumta masa sai ya sauke Alƙur'ani ko ya karanta hadisi guda 40 a kansa, sannan za a ƙyale shi ya dawo cikin mutane. Kuma tare da cewa duk kwasar kashin da ake a cikin gidan prison shi zai yi shi. A ba shi aiki mai wahala wanda zai ji cewa ai kwammama ya daina wannan abin da yake. To da in za a mai da shi, wahalar da zai sha tafi abin da ake tsara masa na hukunci. Shine aka ce an ba alkali wannan dama ta ijtihadi, ya ga me yafi dacewa da ƙariya yadda zai aikata wa mutum ita, gwargwadon irin nauyin laifin da ya aikata. In za a samu a ce babu wannan hukuncin, kamar da yawa abubuwa da akan samu mutane suna aikatawa wanda kuma babu hukunci a kansu. To sai dai kawai a bashi ijtihadin qali, mufawwadan ila ijtihadil qadi, sai a bashi ga alkali kuma ga abin da yafi dacewa bisa adalci. Allah ya dora mu akan daidai. قال يحيى حدثنا يحيى بن حبيب الحارثي حدثنا خالد يعني ابن الحارثي حدثنا شعبة حدثنا قتادة قال سمعت أنس يقول أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم برجل فذكر نحوه. عبد الله قتادة yake cewa naji Anas, Allah ya kare da gare shi, yana cewa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin, an zo wa manzo Allah sallallahu alaihi da wani mutum ya sha giya. Fa zakar nawahu, manzo Allah ya masa bulala 40. وحدثنا معمر بن المثنى حدثنا معاذ بن هاشم حدثني أبي عن قتادة عن أنس بن مالك أن نبي الله صلى الله عليه وسلم جلد في الخمر بالجريد والنعال، ثم جلد أبو بكر 40، فلما كان عمر ودنا الناس من الريف والقرى قال ما ترون في جلد الخمر؟ قال عبد الرحمن بن عوف أرى أن تجعلها كأخف الحدود. قال فجلد عمر 80. A wannan ruwaya daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, yace anna nabiyallahi jalada fil khamri bil jarid wan ni'al. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bulala akan shan giya da zarbar dabino da kuma takalma, ya sa an jajjefi wanda ya sha giya da takalmi. Summa jalada Abubakarin 40, sai na Bakar ya zauna lokacin sa yana yin bulala 40. Falamma kana Umaru, zamanin hilafa Sayyidina Umar kuma, wadanan nasu minar rifi wal qura, mutane birnanci ya fara shiga mutane, alƙaryu suka fara yawa a cikin al'umma. Qal, sai na Umar ya ce, ka san daɗi yakan sa mutum ya bauɗe wa tabarkin Allah. Yawan alheri da mutum yake samu da ni'ima da yake ji a tare da shi sai ta sa shi ya fanɗare ya bauɗe wa tabarkin Allah ko tsarin addini. Galibi da yawa yana faruwa, wani abin shi a cikin kuncin ya fiye masa alheri da ya zauna a cikin wadata, wani kuma ya zauna a cikin wadatar ya fi da ya zauna a cikin kunci. Da akwai waɗanda su sun san tsakaninsu da Allah, sukan yi addu'a, Allah ka san ba zan iya bauta maka a cikin kunci ba, da haka ka bani wadata. Wani ko zai ce Allah ka san in ka ban wadata butulce maka zan yi, ka banni cikin kunci na. Waɗanda suka san kansu ne fa, ba wanda yake rayuwa kamar dabba bai san matsayinsa ba. Bal insanu ala nafsihi me kowa ya san matsayin kansa. Kai ka san me yake iya gyara ka a rayuwarka, kai ka san me in an baka ba za ka iya nutsuwa ba. Ga sunan da yawa an gani a cikin sabon manzala wanda in zai fito masallaci ma sai ya ari bargon matarsa ya fito. Kullum yana sahun gaba, mayafin guda ɗaya ne, In yana waje to matarsa ba wanda zai shiga gidan. In ya fito zai ari bargonta ya lulluɓe ya zo ya yi sallah. In ya koma gida sai ya bata tarfa ta yi sallah. Haka suke rayuwa tsawon zamani. Tsawon farko baya wuce shi a masallacin Annabi. Sai ta Rasulullahi, ni dai abin da nake buƙata a yaye talaucin nan ya rabu da ni. Yace ka zauna haka. Yace a ya Rasulullahi, in zo za a sai makamai ana ta kaka na kai ba sai mu bayar ba. Ya Rasulullahi, mu sai dawakai. Ya Rasulullahi, mu yi kaza. Wasu suna ta yi, mu ba mu da abin da zani. Irin da yadda kakan yi a zuciyarka, eh, da an bani kaza, da an ga yadda zan yi kaza. Nan ko ƙarya kake a zuciyar ta. A ƙasan zuciyar ta san in an baka ba za ka yi ba. Maza Allah ya ce kaza, ce a ni in dai za a yi mun ya Rasulullah. Maza ce to shikenan, je ka, Allah wadata ka. To gobe shikenan ba. Yana zuwa malam kankace mai wannan sai wadata ta fara yawa. Arziki ko ta ina aka samu abokan harka, wa'annan baki su zo sai wani ake so, kayan wajen wani ake so, nan da nan baki kaza daga guri kaza, nan da nan sai daula ta hannu. Yau ba sai kuma masallaci ya fara gagara fitowa da wuri ba. Yana sahun farko har sai ta kama ma wata ran ya dawo sahu na biyu, ya dawo sahun ƙarshe, kai har ta kama wata ran aka yi raka ɗaya babu shi. A gaggauce to ana idan da sallah na juya sai ga shine a ƙarshen masallaci ya tashi yana rama sallah. Ai kaga musiba ta zo. Ko iya nan Allah ya bashi, me kake tsammani? Iya nan in Allah ya bashi, me ka tsammaci haka? Wannan sahabi in karatun Fatiha ya wuce shi a sallah sai an masa jaje. Wannan shi haka aka yi jiya. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare. Karatun Fatiha tare da Annabi a sallah ya wuce shi sai an masa jaje. Shine yau ya rasa raka'a ɗaya tare da Annabi. Iya wannan ya ishe shi. Ashe wasa fara girki. Dukiya ba sai ta yawa ba, ya ce shi yana ganin ma dai ko bayan gari zai fita saboda yawan dukiya ka a takura wa jama'a, mutane ka a takura musu kan harkokinsu, ko ga tumakai ga awakai ga raguna, abubuwa ya fara yawa, koma bayan gari. Ya koma bayan gari. Ya mana kuma sallah ba sai ta gagara zuwa ba, sai zama sai juma'a juma'a za a zo. Annabi bai taba ce masa yaya ba, bai taba ce masa yaya akai ba, ya ƙyale shi. Kai sai da ta kai shekara ta yi matsayin zakka, Annabi ya tura a karɓo masa zakka. Yana zuwa aka ce a ba da zakka wani, Annabi ya tura, ce to abin ne fa sai yadda ake gani. Duba aka duba sai zaɓo ramammu ramammu, sai aka zaɓo, ya ce to a kai wa Annabi. Ana kawo su gaban manzo Allah, manzo Allah ya kalla ce wannan ne ya bayar? Ya ce eh. Ya ce da ya zauna a talaucinsa da yafi, da ya zauna a talaucinsa da yafi. Ya ce to kuma yan masa ku ce da ni da Allah mun wadata daga wayannan. A mai masa da abinsa. Da abu ya da ya zo kuma ana mai masa ce Annabi ya ce ya gode, Allah da Annabi sun wadata da abin da ka ba su. A ni ba haka nake nufi ba, na fara turowa ne dai dan a gani. Ya zo yana ta kuka, Annabi ya ce Allah ya wadata da abin da kake da shi. Ƙarshen ta zamanin sai na Abubakar haka zakkar tasa ta ƙare ba a karɓa ba. Ƙarshen ta wasu daga malaman tarihi ma suka ce ai sai da ya bar addini, sai da ya bar addini. Saboda haka wani ya zauna a talaucin nasa ya fi masa, wani kuma a wadatar in an bashi to a nan ne za a ga yadda za a yi. Irin su Abdurrahman bin Auf, eh, sayyidina Abdurrahman bin Auf biloniyan manzan Allah kenan, eh, sallah irin su Sayyidina Usman bin Affan, eh, trillion na halaran manzan Allah kenan, eh, wanda duk abin da Allah ya bashi sai da ya ga ya ba manzan Allah shi. In dai nasa ne sai da ya ba Annabi, Allah ya ninka masa. Ya kawo kaya, an yi odar kaya aka cika. Shine ma suratul Juma'a ta sauka. Eh, kun tafi kun ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko ana sallah saboda tunanin dukiya ta zo. Ashe dukiyar mata Usman ce. Ana zuwa ya Usman ya gama sallah sai to sai ga ayar ana buƙatar kayan, sai ga su kuma an kawo. Kasuwa za ta yi halinta ko wannan ya ce na siya kaza, ya ce na akwai an fika farashi. Wane ce to na siya kaza, ya ce an fika farashi. Wane ce to ni an siyan mun kaza, ya ce an fika farashi. Aka ƙure ƙarshen malejin ba sama da haka kace ai ƙarshen tayi an gama. Sai to ina da wanda ya siya fiye da haka. To ma ga wanda ya sai wannan kaya irin wannan siya yana zuwa sai ce to ya Rasulullahi na danka maka Allah, na danka maka. Me yasa ya ce ai man ja'a bil hasanati falahu me duk tayin da kuka yi Allah ya ninka shi 10. To zaka na ba Allah da manzon Allah.
Kaga wannan ai ba duk kai ba, ba duk dan adam ba, ba duk dan adam ba. To kowa da abin da yake gyara shi, wani dukiyar ta gyara shi, wani dukiyar ta lalata shi. Saboda zamanin sai na Umar dukiya ta fara yawa a hannun mutane, mutane sun fara jin tsoron, sun fara daina tsoron hukunci. Kawai duniyar ta fara shiga a cikin wannan lokacin. Kalbatun tsawon zamanin shekara 1000 ake faɗa wannan magana. Ƙala sai na Umar ya ce, to me kuke gani dangane da haddin giya? Wa qala Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman dan Auf sai yake cewa ala an taj'alaha ka haffil haddaini, ka haffil hudud, a sata mafi ƙarancin haddi ta zama bulala 80. Fajalada Umaru 80, sai na Umar ya ce to mai da ita bulala 80. حدثنا محمد بن مسنى حدثنا يحيى بن سعيد وحدثنا هشام بهذا الاسناد مثله. حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه حدثنا وكيع عن هشام عن قتاده عن انس ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يضرب في الخمر بالنعال والجريد 40. ثم ذكرنا حديثهما ولم يذكر الريف والقرى. Bai faɗi cewa ana duka, wato an samu wadata da yalwa zamanin Sayyidina Umar ba, cewa wadata da yalwa da birnanci ya fara shigowa cikin sahabbai. To ai dole tun aka fara samun faɗaɗar al'umma da alƙarya da sauransu. Yanzu da daga nan Bacirawa idan zaka je Katsina ba sai mutum ya tattara kafar wando ba, ko ba haka ne ba? Ko ba haka ba? Daga nan in kauce wannan masallacin man Dairu, in aka ce kaza aka ce kai Katsinawa za ka je, sai ga wata tafiya ce miliyan kasira za ka yi tafiyar, har sai ka tattara kafar wandonka in ba a yi wasa ba. In dare kwayai shekara ba ana magana nan shekara 20 kawai, in dare yayi to wanda zai gitta ta gurin nan ya wuce sai kai mamaki. Amma yanzu ba kana za ce ga Katsina wannan ba ga ta nan ba, kana gano ta ta matse ta koma ita ma ta zo cikin alƙarya ta zama birni. To kai ma ba ciran kana ganin birnin ce, ƙauye ce, kai ƙauye ce. Yanzu muna cikin gari in aka ce mutum ɗan Kurna ne, a ce ɗan Kurna ne kai, ai bala'in ɗan ƙauye muke kallon ka. Ga mu Allah ya jarraba a Bacira. So da muna sakandare, duk wanda yake ɗan Kurna, to in za ka ga an cika keke da kyalakyalai da wuta da waye, to ɗan Kurna ne. Ban zai ba ko yanzu duk sun daina wannan abu, ai an daina yi ko? Amma haka yake ga keke an masa ado, an sa wata fitilu a jiki, an yi kyalakyalai, mu ce ga ɗan Kurna can. Wai mutum wai ba ƙauye ne, an haura badala. Allahu akbar, kai Allah mun gode, mun ba ma Kurnan muka wuce ba, wani waje muka tafi. Allah mun gode. To haka ana ƙara samun yawan al'umma, ana saka samun birna, ana samun birnanci da wayewa tana da faɗaɗa a cikin al'umma. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وعلي بن حجر قالوا حدثنا إسماعيل وهو بن علية عن ابن أبي عروبة عن عبد الله الداناجي ها وحدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي واللفظ له أخبرنا يحيى بن حماد حدثنا عبد العزيز بن المختار حدثنا عبد الله بن فيروزة مولى بن عامر الداناجي حدثنا حسين بن المنذر أبو ساسان قال شهدت عثمان بن عفان وأتي بالوليد قد صلى الصبح ركعتين ثم قال أزيدكم، فشهد عليه رجلان أحدهما همران أنه شرب الخمر وشهد آخر أنه رآه يتقيأ. قال فقال عثمان إنه لم يقع حتى شربها، فقال يا علي قم فاجلده، فقال علي قم يا حسن فاجلده، فقال الحسن ول حارها من تولى فارها أو قارها، فكأنه وجد عليه، فقال يا عبد الله بن جعفر قم فاجلده، فجلده وعلي بعد حتى بلغ 40، فقال أمسك. ثم قال جلد النبي صلى الله عليه وسلم 40، وجلد أبو بكر 40، وعمر 80، وكل سنة، وهذا أحب إلي. A wannan ruwayar daga Dajani ya ce shahidtu Usman bin Affana, na ga naje na halarci gun Usmanu dan Affana, wa utiya bil Walidi, an zo masa da Walidu, kad sallar subha, ya idar da sallar asbahi raka'atai ne. Sun makala yana idar da sallar asbahi sai ya ce da mutanen, oh zidukum, ko in ƙara muku ne?
Ko in ƙara muku ne? Yana cikin maye. Fa shahida alaihi rajulani, sai waɗansu mutane guda biyu suka yi masa shaida. Ahaduhuma Humranu, ɗaya daga cikin su Humran, annahu shariba al-khamra, ya ce tabbas ya ga san da ya sha giya. Wa shahida akharu annahu ra'ahu yataqayyu, nabiyin ya ce ya ga yana aman giya. Kaga an samu shaidu guda biyu. Faqala Usmanu, sai na Usman ya ce innahu lam yataqayya hatta sharibaha, ya ce ai bai yi aman giya ba sai da ya sha me, sai da ya sha sannan yi aman. So da kuwa wannan ake cewa circumstantial evidence, wato wace irin shaida ce da ba gani kai ya sha ba, amma ya aikata wani abu da ya nuna yayi. Ina fata an fahimta. Sai ce to tun da haye aman to dan ya sha ne. Faqal, sai na Usman sai ce ya Ali qum fajridu, kai Ali tashi kai masa bulala. Faqala Ali qum ya Hasan fajridu, sai Ali ya zauna ya ce Hasan dana tashi kai masa wannan bulala. Faqala al-Hasan, sai na Hasan sai ya ce walli harraha man tawalla qarraha, ai wanda ya gani ya shaida shi ya kamata ya bulala. Ai an fahimta. Faka annahu wajada alai, wato kamar shi yana ganin ba a samu cikakkiyar shaida ba. Faƙala ya Abdullahi bin Jafarin ƙun fajlilu, ya ce amma kai Abdullahi da kace kaga yayi aman, ta shi ke masa bulala. Fajaladahu, sai Jafar din Abdullahi bin Jafarin ya tashi masa bulala. Wa Aliyun ya'uddu, sai na Ali kuma yana kirgawa ɗaya, biyu, uku, hatta balaga 40, sai da aka yi bulala 40. Faƙala amsik, sai na Ali ya ce to ya isa. Sun maƙala, sai na Ali sai ce jaladan nabiyu 40, manzo Allah yayi bulala 40. Wajalada Abubakarin 40, sai na Abubakar yayi bulala 40. Wajalada Umaru 80, sai na Umar shi yayi bulala 80. Wa kullun sunnatun, dukkanin waɗannan sunna ne. Kaga ba duk waɗannan ya ce sunna ne. Wa haza ahabbu ilayya, amma ai 40 ni na fi jin daɗi akan haka. Bai fara na Sayyidina Umar ba, ba kuma da raini ya faɗa ba, ya tabbatar abin da sai na Umar ɗin nan ya sunna ce kuma tabbas haka yake, abin da ya aikata daidai ne. Wa zada Ali ibn Hujr fi riwayati, Ali ibn Hujr ya daɗi a tasar waya sai yake cewa da shi qala Isma'il wa qad sami'tu hadisa danaji minhu falam ahfazu, ya ce na ji hadisun danaji amma ban kiyaye hadisin ba, amma ban kiyaye hadisin nasa ba. حدثنا محمد بن منهال الضريري حدثنا يزيد بن زريع حدثنا سفيان الثوري عن ابي حسين عن عمير بن سعيد عن علي قال كنت أقيم على أحد حدا فيموت فيه فأجد منه في نفسي إلا صاحب الخمر لأنه إن مات وديته لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يسنه. A wannan ruwaya ita kuma daga Sayyidina Aliyu Allah ya kare da gare shi ya ce ma kuntu uqimu ala ahadin haddan fa yamutu fihi, ya ce ba ni damuwa dan na tsayawa da wani haddi ya mutu, fa ajir minhu fi nafsi, wai in ji na damu a cikin zuciyata. Alƙali ya same ka da laifi, an yanke maka hannu, ana yanke hannun mutum ya mutu, ya ce ko a jikinsa, ya je gida ya kwanciyar sa ya bacci, ba abin da ya dame shi. A'a, an kawo ka gaban alƙali, ana baka dama ka rantse, kafin ka rantse sai an gaya maka abin da zai iya dawowa zuwa gare ka in kai wannan rantsuwar. Mutum ya ce ya ji ya gani zai rantse, ya rantse, hauka ya same shi, ba ruwan alƙali. An yi haka ya fi so shurin masaki da yawa ya afku fa. Mutum yana gani ai za a bashi rantsuwa da Qur'ani, zai ce ai wani malamin ya bashi dama in ya rantse sai ya tuwa ba komai ba ne. Shikenan kuma yana rantsewa bai bar cikin inda ya rantsuwar ba sai da ya ci kashinsa da fitsarinsa. Sai da ya rantsuwar da wani kuma a gurin da ya rantse din, a gurin musibu dai ga sunan iri-iri suna damunsa. Ni shaida ne da yawa na ga irin wayannan. Mutum yana ganin ai ba ko wani dan an bashi rantsuwa, wani ya ce in ka rantse daga baya sai ka tuba. Ina fa inna abiniyatul mustakhlifi, ai wanda ya sa kai rantsuwar da niyyarsa Allah yake aiki. Ko da wasa kar ka yadda kai rantsuwa, ko da wasa, in dai ba gaskiya ba ne. In akan gaskiya ka ne ba ka rantse, abin da zai same ka.
Abin da zai same ka, amma ka rantse akan ƙarya, aha, to ka kiyaya, ka kiyaya. Sai na ce babu ruwana ni dan mutum ya ne masa haddi ya mutu, illa sahibal hamdi, sai fa dan giya, sai dan giya. Li'annahu in ma tawaddaituhu, in dan giya garin ne masa bulala 80 ko 40 ya mutu, ya ce to fa sai na biya diya. Dan giya, li'anna rasul sallama lam yasunnahu, dan manzo sallama bai sunnanta bulala 80 ba, 40 ya ce. In aka haura daga 40 ya mutu, to ba sai ka biya diya. حدثنا عمر بن مسنى حدثنا عبد الرحمن حدثنا سفيان بهذا الاسناد مثله. باب قدر استواء التعزير، باب adadin bulalar da ake so a yi ta haddi in dai ta'aziri za a yi wa mutum, ma'ana hukuncin da babu shi a cikin Alkur'ani, babu shi a cikin hadisin Annabi sallama, babu shi a ijma'in malamai, wani abu mutum ya aikata wanda yake na alfasha, to ga irin adadin bulalar da ake so kar ta haura haka. حدثنا عمر بن عيسى حدثنا ابن وهب أخبرني عمرو عن بكير بن الأشج قال بينا نحن عند سليمان بن يسار إذ جاءه عبد الرحمن بن جابر فحدثه، فأقبل علينا سليمان فقال حدثني عبد الرحمن بن جابر عن أبيه عن أبي بردة الأنصاري
أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يجلد أحد فوق 10 أسواط إلا في
حد من حدود الله.
A wannan ruwaya daga Abin Zinadi, daga Abi Burdat al-Ansari, Allah ya kare ta gare shi, annahu sami'a sallama yaqulu, Abu Burdat ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: la yajlidu ahadun fawqa 10 aswadin.
Rasulullahi Kar a kuskura za a yi wa mutum haddi, za a yi masa ta'aziri, a yi masa bulala sama da guda 10, illa fi haddin min hududillah, sai in wani haddi ne daga haddodin Ubangiji ya aikata. Amma in dai ba haddi ba ne wanda ga hukuncin da za a yi masa, kamar shan giya, kamar zina, to kada ya haura bulala 10. Ina misali, mutum a kamo shi ya taba jikin matar da ba tasa ba, kaga ba za a ce ya aikata zina babba da za a jefe shi ba ko ya masa bulala 100. Don an tashi alkali ya iya tsare shi, ya iya bashi aiki mai wahala, sannan ko ya iya masa bulala kar ta haura 10. Ko an kama shi ya saci abin da bai kai nisabin zakka ba, bai kai nisabin sadaki ba, ko rubu dinari, to alkali ya iya masa bulala da bata haura 10 ba. Amma dai kada a yi masa bulala take ta haura 10, tunda ba haddi ba ne, bai kai nisabi ba abin da ya sata wanda za a iya masa haddi.
To babu al-hududu kaffaratun li ahliha.
To sai mu tashi nan. Babu da zai bayani akan duk wani haddi ma da aka yi wa mutum, to ya shafe masa laifin. In dai an tsayan maka da haddi, to ya shafe maka wannan laifin da ka aikata. Amma in dai ba a yi haddi ba, laifin yana nan a wuyanka, kuma za ka haɗu da Allah tare da shi in dai haddi sunansa. Allah ya kare mu. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
نعم. به الدار الذي بان زوره بما جاء من حق فجدوا إليه السير قد لاح نوره.
كرينا زمانا ليس فيه نزوله.
فسيروا بنا نسعى إلى القمر، فيا قمرا قد أسعد الله نجمه.
وأدلاه برج القلوب وتمه.
وأقرب في أعلى المدائن جسمه. وقبرا قد هواه وضمه، لقد ضم مولى القرب والأجم جلوت معانيه فيا نفس فالهزي
وجدت إليه
سرعة وتيقن، وهل المآسي كم كذا تتقلزي من الإسيان يا نفس أيقظي إليه وهل كل شيء.
نبي أتى بالحق بعد اشتباهه تغفلي لا تدردي أمي وإياك قبض الطرف بعد انتباهه.
فلا كسبت ذنوبا
ما لها غير جاي فذاك الذي يرجو المسر يحق لدمعي أن أهل له القرى.
على الإفك. لأبكي على ما كان مني وما جرى.
زمانا طويلا قد أسيت مسترا.
كتمت عيوبي
والإله لها يرى.
فإن هو لم
يشفع فلي موقف. زماني تولى بالذنوب مضيق.
ووجه شبابي
بالذنوب مبرق وما لي سوى خير البرية يشفع.
كما أنه عند الإله مشفع فأرجوه ينجيني من
موقف الضنك صلى الله عليه وسلم. To.
تجلى به الدهر.
Addahar zamani allazi bana zuruhu, wanda ƙaryar zamanin take bayyana ko take fitowa ta jallabihi, to ya yaye daga zuwan manzan Allah. Me yasa ƙaryar zamani ta yaye saboda zuwan annabi? Saboda me?
ما جاء من حق.
Saboda irin abin da manzan Allah ya zo da shi na gaskiya, duk lamarurruka sai suka fito a fili. Duk wanda da wani ƙarya ake wa mutane ana yaudarar su, to yanzu ko ga gaskiya ta bayyana, sai zama duk ƙarya ta ƙare, ga gaskiya ta zo.
فجدوا إليه السير.
Ya ‘yan uwana, ku yi gaggawa ku motsa tafiya zuwa ga wannan guri wanda haskensa ya bayyana.
قد لاح نوره.
Karina zamanan, mu dai mun kyamaci zamani wanda yake akwai kire da ƙage-ƙage a cikinsa.
ليس فيه نزوره. فسيروا بنا.
Kawai abin da za mu yi, ba haƙura da wannan zamanin namu, ku taho ‘yan uwa tare da mu, mu tafi zuwa wannan watan da ya bayyana a garin Makka, shine manzo Allah.
فيا قمرا.
Ya wata.
قد أسعد الله نجمه.
Wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wa taurarinsa arziki.
وأطلعه.
Burjul qulubi, ya tsinka yadda wato burjan zukata wa tammahu suka cika shi.
وأغرب في أعلى.
Wanda yake ya zamo baƙo fi a alal mada'in, ya kai yammaci ko ya baƙunta a ainihin maɗaukaka garuruwa jismuhu jikunansa. Kabaran Allah ka kiyaye kabari wanda ya taro wannan jiki na manzan Allah.
قد حواه. قد ضم مولى البرد.
Haƙiƙa wannan kabari ya taro shugaban Larabawa da shugabannin ba waɗanda ba Larabawa ba da ainihin mutanen da suke Turkawa. Duk wannan jikin ya taro wanda yake shugabansu shine manzan Allah.
جلوت معانيه.
Ni fa na bincike ma'anonin manzan Allah.
فيا نفس فالحظي.
Raina, ke ma yi ƙoƙari ki hango abin da nake kalla.
وجدي.
Ilai, ki gaggawar tafiya zuwa ga wannan hange na sifofin manzo Allah da nake hanga, ki faɗaka. Wa khallil ma'asi, ki daina saban Allah.
كم ذا تتقل.
Lazi, da yawa saban Allah yake da kusa da ke.
كفاك من الإسيان.
Kai, wannan raitawa ba ya ishe ki saban Allah nan fa.
يا نفس أيقظ.
Ke raina, ki faɗaka, ki tashi, ki farka daga baccinki. Ilaihi, ki tafi zuwa ga manzan Allah. Wa khalli, ki bar kulle shagilatin anki, duk wani abu da zai shagaltar da ke gabarin tunanin manzan Allah, to ƙyale shi, ne da tunanin sa. Zaki tunanin zaki samu dukiya, to tuna ki rasa manzan Allah. Zaki tunanin kina cikin rashin lafiya, to tuna kina tuna manzan Allah. Zaki tunanin kaza, to tuna manzan Allah. Zuciya, duk wani abu da zai ɗauke ki gabarin annabi, to watsar da shi.
نبي أتى.
Saboda me? Shi annabi ne da yake ya zo da gaskiya.
بعد اشتباهه.
Bayan an cakuɗa gaskiyar da ƙarya.
فلا تغفلي.
Raina, kada ki sake ki rabkana.
لا تطردي.
An miyahihi, kada ki sake ki kori kanki daga shan ruwan alkausararsa.
وإياك.
Gabda tarfi, ke raina, kada ki zamanto kina rintsa idanunki fa ga barin ganin gaskiya bayan an faɗakar da ke abin da yake na gaskiya, ke kuma ki dinga rintsa ido ma baki gani ba.
كسبت ذنوبا.
Domin na tabbatar kin aikata zunubai.
ما لها غير جاهه.
Ba abin da zai yaye miki wannan damuwar da bakin cikin da azabar in ba alfarman manzon Allah ba.
Kazaka allazi yarjul musirra ala al-ibki, haka nan duk wanda yake neman dorewa akan abin da ya shafi ƙarya ko abin da ya shafi rashin gaskiya, to babu abin da zai yaye masa in ba alfarman manzon Allah ba.
يحق لدمعي
Shi yasa ni na tabbatar ya tabbata ya cancanta zubar hawaye a gare ni, an ahulla lahul ura, a ce in saki hawaye na maye ta zuba yi ta zuba, saboda in na dubo baya irin laifukan da na da abubuwan da na aikata, in ba na yi tadaruki na samu alfarman manzon Allah ba, to ai ko ba ma fara kuka ba sai a biki, domin dole ne kuka daga irin abin da ya gudana gare ni na daga zunubai da sabon Allah, zamanin ɗawilan, tsawon zamanai.
على ما كان مني قد عصيت الله.
Kada saitullah, wanda na saba Allah a cikinsa, musattira, ina mu ɓoye laifin na aikata, amma na ƙi ma bari kowa ya gane ina da laifin. Ni kadai na san laifin da nake aikatawa, na ƙi bari wani ma ya sani.
كتمت عيوبي.
Ni na ɓoye laifukan da nake aikatawa.
والإله لها.
Amma Allah ne yake ganin ta. Yanzu kowa da za a ce ya karanta abin da ya yi na shekara ɗaya, irin abubuwan da ya aikata, a rubuta masa ko a gaya masa shi a baccinsa, kuma a ce ya zo ya yi bayaninsa, ai ya ishe shi jin kunya. Wani ko matarsa ba zai so ya san yadda take yake aikata laifin ba. Matarsa kaga karewa kusanci kenan, ba zai so ta san yana aikata wannan laifukan da yake yi ba. Wani kuma makotansa, wani ƴaƴansa, wani abokansa, wani aminansa, wani iyayensa, wani kaza, wani gashi nan dai. To ballantana kuma ce Allah ne yake ganin abin da kake aikatawa.
فإن هو لم يشفع
Ni na san in dai ba annabi ne ya cece ni ba, zanki wallahi ina cikin kunci da takura a filin alkiyama in dai ban haɗa ceton manzon Allah ba.
فلي موقف. زماني تولى بالذنوب.
Ni na san zamani na na karar da shi ya tafi cikin zunubai. Mudayya'un, haka na tozartar da zamanin, dan an ce na faɗa abin da ne kyakkyawa da abin da ne mummuna, to ni na tabbatar mummunan ya fi kyakkyawa.
ووجه شبابي.
Kaga wato garar ƙuruciyata, damar da nake da ita wanda nake ƙuruciyata, bizunubi mubarqa'u, wallahi na tankwarar da ita da zunubai ne. Kalli za ga mutum ya taso yana matsayin saurayi, shekara 12, shekara 14, ya tafi 17, har ya je zuwa 21 ɗin nan, bakwai uku ɗin nan, a ce bai asara mai yawa a cikinsu ba. Kuma in dai ya samu nasara a wannan lokacin, to ya gama ɗorewa a rayuwarsa. In ya kuskure ya wuce wannan lokacin bai samu ba, to wallahi sai abin da Allah ya a rayuwarsa. In dai ɗanka ya wura shekara 21 bai kai abin da kake so na karatu da ilimi ba, wallahi sai dai kai haƙuri, sai in Allah ya taimake shi kawai, amma zai zama zanabu ne kawai, jela zai zama. In dai a wannan shekaru bakwai uku bai samu abin da ake nema ba, ai sai dai kai haƙuri kawai. Shi yasa za ga ko me littafin Matanin Risala, Abu Zaid al-Qayrawani, cewa yayi littafin ne dan yaran da ba su isa mafarki ba. Aƙalla wanda ya zamo ya sauke risala a 'ya'yan musulmai, to kafin ya zama ya balaga, kafin ya balaga zai sauke risala. To yanzu ka tara matasanmu mutum 40 a cikin matasa waɗanda za su gaya ma daga farkon Bismillahir Rahmanir Rahim ta Ahalari sun kai zuwa ƙarshen Ahalari sun karanta a gaban malami. A mutum 40 na duk matasa, mutum nawa za ka ware? Matasa mu fa da muke da su wanda suke yin shekara 20 tun daga farkon littafin zuwa iya Ahalari, wanda in ya fahimci wannan ma kai ya ƙara yin wani karatun, ya tsaya a nan zai gyara sallarsa. A mutum 40 a matasan mu. Walanta na ce an yayi irin su Ashimawi, ko an tafi irin su wato ibn wato littafin nan na Ibn Ashir, ko a ce kuma an tafi zuwa su Izziya, ko an je su risalan ma, wanda aka ce shi risalar zai yi ta bai kai matsayin balaga ba. Duk hukunce hukuncen nan fa na aure da na gado, yaro ya san su bai kai munzalin balaga ba. Yanzu ka auren ma an kace masa wai me ake nufi da Allah wajen shigari a aure, sai ga mutum yana sun kuyar da ana da an zo ana sai kama duba wayarsa, wai bai ma san ana yi ba, wai bai ma gane, wai wayarsa yake kalla, shi bai ma gane abin da ake nufi ba. Zahaban nasu wata kan nasu nasu.
نعم.
Zai ce to ni na san dai zamanin nan nawa gaba ɗaya na karar da shi ne a cikin sabon Allah.
وما لي سوى خير البرية يشفع.
Amma dai na tabbatar in ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama babu wanda zai ce, babu wanda zai mun ceto.
كما أنه عند الإله مشفع.
Kamar yadda dama dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai ceto, shine mai ceto.
فأرجوه ينجيني.
Fa'arju ko ina fata a wajen Allah ta fa'arju ko kama annahu inda ilahi mushafa, kamar da dama manzo Allah fa shine mai ceto a gurin Allah. In an je gurin Allah ba wanda ya isa ya daga ya ce yana so in ba shi ba. To fa in fa'arju shi yasa ni ina sa rai yunjini, annabi zai cece ni a wannan zunubi, a wannan maukifi wanda yake mai wahala, mai kunci, gurin da yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa to ni na kai manzo Allah kuka na, na kai manzo Allah kuka na, shi nake sa ran ya kawo min ɗauki a wannan rana, dan in ba annabi ba, ba ni da wanda zai dube ni a wannan rana.
من الموقف الضيق.
Za ka je wajen mahaifiyarka ta ce bata san ka ba, za ka je gun babanka ya ce ita bi, ka je wajen wani kai ke ka ni ba ta kai na nake, amma shi kadai ne za ka zo ya ce to taho nan gurin, taho nan gurin, sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne zai mana wannan. To muna sa ran mu gan shi, mu zam tare da shi, ko mu zam muna kusa da shi. Shi kadai muke so yi mana haka. Duk wanda yake ba shi ba a wannan ranar shi ma bai isa ba. Shi kadai ne yake da ita. Ya ce to shi nake sa rai ya mun wannan, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa annabi mana haka. Allah ya sa annabi mana haka. Muna fata annabi mana haka. Allah muna fata annabi mana haka. Barka sayyidina Rasulullahi sallallahu. Allah kare mu da san annabi. Allah ya sa annabi ya cece mu. Allah ya yi mana damuwa mu. Allah ya ba mu zama lafiya. Kasar mu da garin mu Allah ya ba mu zama lafiya. Yanayi da ake ciki Allah ya kawo mana daukin sa. Allah ya kawo mana gudunmuwar sa. Allah ya yi wa al'umma halin da ake ciki. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره